أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sake dawo da mu sabon shekara. Ga munan Allah ya ara mana numfashi, Allah ya nuna mana Ramadan cikin lafiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya sake maimaita mana maimaitawa masu yawa. A bara, in ba a manta ba, mun kwana ne a tafsirin Suratul Baqara karshensa. Bana kuma in Allah ya yarda, wannan wayana ne? Ina wayana ƙaramin ɗaya? Bana kuma insha Allah ta'ala shikenan za mu tashi a Suratu Ali Imrana, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. A karanta zuwa nan? Na wannan shine a Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imrana madaniya ce. Wa ayatuha mi'atani aw illa aya. Ayoyinta 200 ne cicif, ko kuma sabanin cewa a'a, ko kuma ba aya ɗaya, ma'ana 199. Amma magana mafi inganci shine ayoyin Suratul Ali Imrana 200 cicif ne, ba kari ba rage. Duk takaddu na Kur'ani da sai na Usman ya rubuta guda shida, dukkansu Suratu Ali Imrana 200 ne cicif. A ita kuma suratu Ali Imrana ta sauka ne bayan suratul Ma'ida. A muja abinan ita suratu Ali Imrana ayoyinta 200 muka ce ko? Aha. Ta sauka ne nazalat ba'd al-anfal, suratul Anfal ta sauka ne bayan suratul Anfal. Sannan kuma in ba a manta ba, darajojinta da kimanta ta zo a farkon suratul Bakara. Bara ko bariya da muka fara tafsiri, mun yi bayanin darajar a ita wannan sura mai girma mai albarka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah yana gaya mana cewa ita suratu Ali Imrana an karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haddasni Abdullahi ibn Barida an abihi qala kuntu jalisan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kasance ina zaune a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fasami'tuhu yaqulu. Duk cikin hadisi ba wanda nake jin daɗin sa kamar wannan. Fasami'tuhu yaqulu, naji manzon Allah yana faɗa da kunne na, ba labari aka bani ba. Ta'allamu suratul Baqarati, ku karanta kusan suratul Baqara, fa inna ahzaha barakatun. Ruko da suratul Baqara ka dinga karanta shi to albarka ne. Wa tarkaha hasratun, barin suratul Bakara, baka karanta suratul Bakara to asara ne, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. La tastadi'uha badlatun, mutumin banza bai ya iya ruko da suratul Bakara. Duk mutumin da kaga ya lazimci suratul Bakara, inji manzala, to mutumin kirki ne. Kala summa sakata sa'atan, sai manzala yayi shuru, sai kuma can sai ya sake cewa ta'allamu suratul Bakarati wa Ali Imrana, ku koyi kusan suratul Bakara da kuma suratu Ali Imrana, fa innahuma, su wayannan guda biyu, zaharawanin, wato wasu fure ne guda biyu, yuzillani sahibuhuma yawmal qiyamati, za su inuwantar da ma'abocinta a ranar kiyama. In dai kana karanta suratul Bakara da suratu Ali Imrana, to su za su yi maka inuwa me, wato in aka ce fure, kasan itace ne wanda ta riga ta kai ta yi kore, har fure ya fito, to inuwanta ta riga ta cika. Ka annahuma gamayata ne, kamar girgije ne guda biyu, ai au kuma gayayata ne, ko kuma gaya matuƙar kololuwar daraja ne guda biyu, au farkani min tsairin sawabun, ko kuma yanki ne daga tsuntsaye masu sahu. Wa innal qur'ana, ku sani cewa ita qur'ani, yalqa sahibahu yawmal qiyamati hina yanshaqqu anhu qabruhu. Shi ma abocin alqur'ani yana gamuwa da ma'abocinsa, ma'ana mai yawan karanta qur'ani, a ranar kiyama. Hina yanshaqqu anhu qabruhu, lokacin da kasa ta sage yana fita, to Kur'anin za ta zo ta same shi. Fa yaqulu lahu, sai ya ce masa, hal ta'rifuni? Qur'ani zai tambaye shi, ba ne ka san ni kuwa, ka gane ni? Fa yaqulu ma a'rifuka, ni fa ban san ka ba fa. Fa yaqulu, sai Qur'ani ya ce, Ana sahibuka Qur'anu, ni ne ma'abocinka Alqur'ani. An fahimci zancen? Kaga kai kasan daga nan al'amari wanda kake karanta ni ko da yaushe, wa asharta lailaka, ka hana idonka bacci da daddare kana ta karanta ne. Wa inna kulla tajirin min wara'i tijaratin, duk wani mabocin kasuwa ya dogara ne a bayan riban da yake samu. Wa innaka yawma min wara'i kulla tijaratin, kai kuma kana bayan dukkanin wani kasuwanci, ma'ana ka wuce duk wani mai kasuwanci, saboda riban da yau zaka samu ya wuce na kowane ɗan kasuwa. Fa yuta mulka bi yaminihi, za ba shi mulki a damansa, wa khulda da kuma jannatul khuldi a hagunsa. Wa yudau ala ra'sihi, za a ajewa a kansa tajul wakari, wato hula kambe ta nusuwa za a sa masa. Wa yuqsa walidahu hullatani, za a baiwa iyayensa wasu alkyabbu guda biyu. Kaga yanzu ba shi ba fa, an dawo kan iyayensa, ma'ana mahaifinsa da mahaifiyarsa, za a zo a sa masa alkyabba ta girma. La yaqumu lakuma ahlud dunya, ba wani mutumin duniya da ya taba sa irin wannan alkyabba. Fa yaqulani, sai su iyayensu su ce, bima kusina haza, yaya kuka sa mana wannan alkyabba, me dalili sa mana wannan alkyabba? Fa yuqalu, sai za a ce musu, bi ahzi waladi kuma alqur'ana, saboda rukun da ɗanku yayi wa alqur'ani, to shi yasa mu ma muka karrama ku yau. Summa yuqalu, sai a ce musu, iqra was'ad fi darajil jannati, ku karanta ku hauhawa zuwa ga darajar aljanna, wa gurafi hada kuma dakunanta. Wa huwa fi su'udin, su suna nan suna ta hauhawa, ma dama yaqra'a hazzan kana aw tartilan, muddin in za su dinga karantawa hazzan, ma'ana da sauri, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko kuma da zana alhamdulillahi rabbil alamin, tartil kenan. Shi hazzan kuma a karanta shi shine wato kaɗan daga darajan wato suratu Ali Imrana da suratul Bakara, darajansu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a ranar kiyama ma'abocin wannan zai shiga cikin inuwan a suratul Bakara da kuma suratu Ali Imrana. To, Bismillahir rahmanir rahim. Mun fara da sunan Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Wannan dukkanin farkon sura na Ƙur'ani daga Bakara hannasi, kowace su farkon sura to akwai wannan basmala, sai dai banda sura guda ɗaya. Wace ce? Bara'atu. Yawa, ita ce kadai bata fara da basmala ba. Alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah ne kadai ya san ma'anar wannan fassara, ba wanda ya sani. An bayan zancen ko? Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, ay sawabu fi tafsiriha, Allahu a'lamu bi, wato sanin ma'anan wannan harfa guda ɗaya, alifun da lamun da mimun, alif lam mim, to ba wanda ya san su sai Allah subhanahu wata'ala. Suratu Ali Imrana nazalat fi mujadalati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu dan ba da kissan ne a tafsirin fi riyadi na Shehu Ibrahim kafin mu dawo yawa, saboda akwai tarihin da ya dan bayar ya burge ni sosai. An fahimci zancen? Shi ma mai sawidin ya kawo. To kaga yanzu anan mama na mujadala, Jayayya kenan fa. Ka fahimci zancen? Mujadala ma'ananta a zo a yi mujadala, a yi jayayya, a yi musu. Ka gane ko? Kowa ya kawo hujjansa na wani ya daki wani. Yanzu da wa za a yi? Manzan Allah sadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu jama'a ne na nasara wanda suka zo daga Najirana, su 60 ne mahayi da mutanen nasara ɗin. A cikinsu akwai sarakuna, akwai shugabanni, akwai masu kuɗinsu, akwai manyansu. Duk suka taru su mutum 60 suka zo wajen Annabi Muhammadu don a yi gogayya na hujja. Saboda haka duk mutumin da zai zo ya ce maka a'a, ai ko mutum ya zo ya yi maka abin da ba daidai ba, ka yi shiru ka kalle shi, a'a, ko kuma mutum ya zo da barnansa, ka yi shiru ka kalle shi, a'a, ko da ya zagi akidarka, wannan ba tarbiyya ta addini ba ne. Addini a'a, daga farko, tun daga annabawan farko har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu, jayayya ake yi da kafirai, jayayya ake yi da Yahudawa, a ba su amsa, a yi mukabala, a yi musu raddi. Yanzu kaga mujadala za a yi. So lokacin da kake tunanin cewa a'a, wane shi baya a irin kansa, baya raddi, a'a, baya magana ba, a'a, ba haka ba ne. Raddi kamawa take yi. Ka fahimci zancen ko? Raddi kamawa take yi, kamawa take yi. Lokacin da kana ganin barna ba za ka yi magana ba, to wannan ba yabon shehi kai ba, ba yabon malami kai ba, cin mutunci ne makai masa. Ma'ana kace ko da yana kallon barna ba zai ce komai ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta mutumin kirki ba. Don abin da Allah ya ce mana, don abin da Allah ya jinjina mana a cikin Alkur'aninsa shine kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi. Saboda me muka samu wannan makamu mai girma? Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umurni da kyakkyawa, watan hauna anil munkari, kuma kuna hani daga mummuna. To lokacin da ka ce a shehi fa shi baya kaza, baya kaza, akramakallahu, wannan kana kaskanta shehi ne. Me manzon Allah kuma ya ce? Man ra'a minkumul munkar falyughayyirhu bi yadihi, ya canja da ƙarfin tuwonsa. Addini fa tana kaiwa fa har a fito a yaki. Dala manzon Allah bai yaƙin Badar ba, bai yaƙin Uhud ba, bai yaƙin Fatahul Maka ba, bai yi Handak ba. Ya koki manzon Allah nawa yayi dan ya tabbatar da addini. Kaga yanzu yaki kam ai sai da aka gagari, aka yi mukabala, aka yi mujadala, duk ya gagara ne aka fito aka gwabza. Ka gani abu a addini yana kaiwa a gwabza, kai kuma kana cewa kar a yi mujadala. To me addini dama? Duk lokacin da ka zo da kyakkyawa, dole ne akwai wani mummuna. Shi biyu ne. Ka fahimci zancen? Kuma alhamdulillah, Allah ya yi mana baiwa, mun zauna da shehi, mun rayu da shehi, mun kusanci shehi. Ba na tunanin akwai wanda zai gaya mun shehi a iya abin da ni na sani a tare din, sai dai kogi ma bai ka bayakin ɗadi. Kuma wa fauka kulli zi ilmin alimun. Akwai shugabanninmu wanda suka gabace mu tare da shehi kafin mu zo wajen mu samu shehi da shekaru 20, shekaru 30, shekaru kaza, akwai su. Amma mu ma mun samu abin da muka samu tare da shehi. Dalili, ba inda ban zauna ba a kwariyar Madina inda shehi zai zauna na awa 1 ko minti 20 a lokaci kaza, daga lokaci kaza, daga magariba zuwa isha'i, daga bayan isha'i zuwa ya shiga ya kwanta, a daga bayan asuba yana zama a guri kaza, a guri kaza, duk zan gaya maka. Kuma ba inda ban zauna da shehi ba. Duk inda shehi zai zauna ya yi awa 1, awa 2, daga lokaci kaza zuwa a cikin kai, hatta cikin gida bayan la'asar inda yake zama na zauna da shehi a cikin gida wajen iyalansa. Bayan la'asar aka shimfiɗa masa tabarma, akwai wani itace a karkashinsa yana zama. Na kowanne a ciki ba ɗaya ba, dan gida baki ya kai uku ko huɗu, duk ba inda ban zauna da shehi ba. Kuma a gabana shehi ya jama Jafar kunne.
A gaba na aka yi, ba labari aka bani ba. Jafar ya kawo masa labari. Kai da safe da mun tashi karatu ƙarshe, saboda shai ya kafa hujja, za mu tafi, ya ce kar kowa ya tafi, inji shai. Shai ya ce kowa ya zauna, an ce wani zai zo ya koya mana ilimi. To ba mu sani ba, an ce wani zai zo wajenmu, ko zai zo ya gaya mana abin da ba mu sani ba, ko zai kara mana wani ilimi, saboda haka ku saya ku jira. Haka shehi ya faɗa. Muka zauna muka jira. Kamar yanzu ina gani Jafar ya zo su biyu da moto Honda a irin na dadai 82, Honda 82, da shi ya zo ashka kamar milikala hakan nan. Shehi yana ciki, muna zaune a falo muna zikiri, sai shehi ya fito. Shehi bayan ya fito aka gaisa, ya ce shi ne wane, shi ne kazo, ya zo ne ya ziyarce su kaza da kaza da kaza. Sai shehi ya ce a ina ka yi karatu? Ya ce na yi karatu a guri kaza, na haddace Kur'ani tun a Nigeria, na zauna a kaza a kaza, daga nan na fita Saudiya, na je na yi karatu na ɓangare. Bai fita ko ina ba a cikin garin nan, a cikin garin nan ma bai fita ko ina ba a gidan nan. Gashi nan Professor Abba bai mutu ba. A je a tambaye shi in haka bai faru ba. She ya ce masa karanta masa Kur'ani ya ji. Professor ya ja masa Kur'ani, ya ja masa Kur'ani. Yana gamawa she ya ce to ka fassara mana. Billahi la ilaha illa huwa, Jafar ya ce na isa, wane ni? Yana gama wa She Arabi gashi yana nan bai rasu ba shi ma da ransa. A gaban shehi ya nemi su yi mukabala da Jafar a gaban shehi, kuma ya nemi izinin shehi, ya ɗaga hannu ina ganinsa, ni ina daga bakin shi ko ba shi She Arabi da She Abasale duk suna daga gefen can inda za ka shiga ƙofa ƙarami. Shehi kuma yana jingine a ƙofar a ɓangare can inda yake zama a falo, yana kallo, ina kallo haka yanzu nan yadda aka yi zaman. Ni da shi Arabi, ni da kusa, ni ina kusa da Jafar ɗin ne ma, dan daga bakin ƙofar duk muka zauna wajen gate na shiga din. Shi Arabi ina gani ya ɗaga hannu ya ce akramakallahu, ya ce me? Ya ce ina so a bani izini in tambaye shi wasu abubuwa. Ya ce na baka. A gaban shehi aka yi wannan mukabala. Me shi Arabi ya tambaye shi? Ya ce na ji ka kana cewa duk wani zikiri in ba la ilaha illallah ba, su Allahu su kuwa kuwa, kace duk ba zikiri ba ne, ina dalilinka? Dala wannan mukabala ne ko ba mukabala ba? Aka tashi muka tashi muka wase. Kuma Malam Bello mai diwani, wanda yanzu kwanan wani sinannen yaro ya fito ya zagi iyayen sannan, yaro Malam Bello mai diwani ne, malaminmu ne. Shehi saboda lokacin Jafar yana ta zagi, idan Malam Bello ya zugo ne shewa na ji wanda ke ce me kuke faɗa masa kuma me kuke mayar masa? Saboda haka kaga alimta shay'an wa gabat ankal ashiya, ka san wani abu amma akwai abu da yawa da baka sani ba kan shehu. Akwai abu da aka yi baka watakila maka yaran taka a lokacin kake yi. Mu kuma muna nan a ƙarƙashin shehi, duk fitowansa da shigansa muna nan. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka abin da ake magana, duk lokacin da wani ya taba ka, ka mayar masa. Wannan addini bai taba hanawa ba. To yanzu ga Suratu Ali Imrana din, ku ji jayayya ne ake yi tare da shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. An bayan zancen ko? Su wayannan nasara ɗin nan da suka zo, yaquluna Isa huwa Allah, suna cewa Isa shine Allah, li'annahu yuhyil mauta, saboda shi yana raya matattu, wa yuribul akmaha wal abrasa, yana warkar da makafai, yana warkar da kutare, wa yahluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri. Kaji fa, yana raya sunsu, ya hada tabo, ya yi mata kira sunsu, sai ya ce tashi ka tafi, ya busa masa rai, za gani sunsu ya tashi ya fire sama. Ka hay'ati tsairi, har fura rai yake yi. Shi yasa yake cewa inniya ahaluku, in banda Qur'ani ne ya faɗa bilal da an inda a hadisi aka sa wannan magana, wasu sai sun karyata. Ka ji ba abu da ke cewa inni ya ahluku, ni ina halitta. Wa yake magana? Isa dan Maryam. Fa huwa taratan yakuna inna Isa ibnullahi. Wani lokaci suna cewa Isa dan Allah ne, li'annahu la abba lahu, saboda shi ba shi da uba. Suka ce ah, wanda ba shi da uba ai Allah ne. Ra'aytum waladan la abba lahu, shin kun taba gani ɗan da ba shi da uba? Lima lam yakun lahu abbun, me yasa ya zamanto ba shi da uba? Alimna anna Allah huwa abuhu. Mu abin da muka tun da ba shi da uba, to Allah shine baban Annabi Isa. Wa taratan yakuluna salisu salasa, shi Isan nan shine ɗaya daga cikin alloli guda uku. Amma karata kaulullahi tabaraka wa ta'ala fa'alna wa kulna. Shin ba ku taba ji ba Allah yana cewa mun ce nahnu khalaqnakum, mu muka halice ku, nahnu narzuqukum, mu muka ba kwa je in baya cewa ni. To ai sun hadu ne da su Annabi Isa. Shi yasa bai ya ware kaza, saboda ya san shi ma Allah ba shi kadai ba ne. Saboda haka yake cewa mu muka yi, nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, nahnu narzuqukum, mu muka arzikta ku. To kaga sun haɗu ne da Annabi Isa da Allah da jatumarsa, su suke haɗuwa suke yi. Kun ga magana ya girma ko? Yanzu da Allah wannan sai a yi shuru a bar su. To idan aka yi shuru aka bar su, ina addini to? Ka gane ko? Walau kana wahadahu, inda shi kadai ne Allah, lama kala haza, da ba zai faɗi hakan ba. Ka gane ko? Zai ce laƙala kultu, sai da ce kultu ni na ce, wa fa'altu na aikata. Ba zai ce mun aikata ba, zai ce na ce, zai ce na yi. Amma zai ce mun ce, zai ce mun aikata, mun arzita, mun halitta. To ai Allah ba shi kadai ba ne. Faƙala lahum nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kaga saboda hakan ne Allah ya aiko shi, dan ya gargadar, dan ya yi bishara, dan ya kawar da karya. In ya yi shuru bai yi musu raddi ba, to addini ba za ta zama addini ba. Antum ta'lamuna anna Allah tabaraka wa ta'ala, kuje da manzo Allah yanzu manzo Allah ne zai ba su amsa. Shin kun san Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamutu? Kun san cewa Allah rayayye ne, shi bai mutuwa? Qalu na'am, ƙwarai mun san Allah rayayye ne bai mutuwa. Wa Isa ya ce mautu, amma dai kun san Isa mutuwa zai zo masa ba. In zai zo ina ita Maryam ba ta mutu ba? Shi ma din an daga shi zai dawo ya mutu abin ne shi. Kuma sun san da hakan. Suka ce to yaya? Kalu na'am, suka ce nan. Kala alastum ta'lamuna, shin ba ku sani ba ne anna Allah Tabaraka wa ta'ala qadirun an yusawwira an-nasa fil arhami? Shine mai iko ya halicci dan adam a cikin mahaifa, a zuba mani yayi kwana 40, yayi jini ya zama gudan jini yayi kwana 40, yayi soka yayi kwana 40, a hura masa ruhi ya juya shi ya ci ya sha a cikin uwar, ba zai yi kashi ba, ba zai yi fitsari ba a cikin uwar. Shi ne Allah. Suka ce ƙwarai mun sanda. Ya ce to wa Isa laisa lahu shay'un min zalika. Ka fahimta ce ko? Annabi Isa ba shi da komai, bai isa yayi komai ba akan wannan. Bai isa ya mayar da jini ya zauna a manni yayi kwana 40 ba. Bai isa ya juya shi ya zamanto jini yayi kwana 40 ba. Bai isa ya hura wanzai, bai isa ya jujjuya wannan halitta ba. Kuma abu da zai baka mamaki din, ba wa fai kai matanka kadai ake juya ba fa. A lokacin da matanka ta yi ciki, akwai dubbai wanda suka yi cikin, kuma duk Allah ne yake kula da su. La haula wala quwwata illa billah. Ka Zancen to wannan ubangijin muke magana, in ji Annabi Muhammadu. Annabi Isa ba shi da ikon yin ko ɗaya daga cikin wannan tasrifi na yaro a cikin mahaifa. Ni ka ba jin abin da yake ban mamaki ne. Ni da ba sa kaga in aka ce maka a aljanna ba a kashi, ba a fitsari, kar ya baka mamaki. To ga yaro a cikin uwarsa bai ya fitsari, bai ya kashi. Eh, in bai koshi ba dole ya mutu. Ai yana da rai, ai duk abu mai rai ai dole ya ci. Ah, ba ka gani yana sauka yana fitsari? Ko ba ku gani ba? Yana sauka yana kashi. Kawai zancen ko? Min zalika, ba shi da komai daga wannan. Qalu bala, suka ce gaskiya ne kafa da ya Rasulullahi. Qala alastum ta'rifuna anna alwadada la budda an yushabbiha abahu? Da ya kamata yayi kama da ubansa. La budda, duk dan da ka sani in ka saya ka kalle shi, to akwai inda suka yi kama da ubansa. An bai zancen ko? To wallahu huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun hayyul la yamutu abadan. Kana ji mujadalan ko? Kana ji yadda ake raddi ko? Waye yake mujadala gaba da gaba? Manzon Allah da Yahudawa da Nasara. Yace to ya kamata Annabi Isa ya zama bayya bacci. Kaga ya kamata ya ɗauki wannan sufar Ubangiji. La taquzuhu, shi rayayye ne. Farko da yake shi ba zai mutu ba. Alqayyumu, kuma shi sayayye ne, shine yake sarrafa duk halittan duniyar nan. Ba halittar ƙwaya ɗaya da Allah bai san zamansa ba. Yanzu aka ce maka ka irga kawai adadin susaye baka sani ba. A bar duk dabbobin, adadin mutane ma baka san su ba. Kuma kowanne ɗan adam Allah ya san da zamansa. Ko iyanan aka saya, ai kaga dai al'amari ya girma ko? To bayan haka la ta'khuzuhu sinatun wala, bayya gengedi ma balle bacci. Isa kuma yana bacci. Ka bai zancen ko? Yawwa. Hayyun, kuma shi Ubangiji rayayye ne, la ya mutu abadan. Wa Isa hamalatu ummuhu kama tahmilu nisa wa wad'atu kama. Ƙarshe dai an dawo. Isan nan fa mace ce ta ɗauki cikinsa kamar yadda sauran mutane iyayensu ne suka ɗauki cikinsu. To gaya mana waye ne mahaifiyar Ubangiji? Eh, babu. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An bayyana zancen? Kuma shayar da shi aka yi, aka ba shi nono ya sha. Allah haka yake? Allah ba cikinsa aka yi ba, ba haifansa aka yi ba, kuma ba a shayar da shi ba. An bayyana zancen ko? Wa kana yakulu wa yashrabu, kuma shi Annabi Isa yana ci, yana sha, kuma ya zauna yayi bayan gari. Ana fahimtar zancen ko? Kun ji yadda ake bai wa Yahudawa raddi. Suka ce kalu bala, wannan magana da kafa da ba gaskiya ne. Kala ta'lamuna anna Isa adda an nasara annahum kataluhu wa ajaza an dafi an nafsihi. Karshen magana kenan malam. Kun san cewa anna Isa, ku nasaran kun yi iddi'a'in cewa kataluhu, an kashe, zuwa aka yi aka kashe shi. An fahimci zancen? Amma wa ajaza an dam'i nafsihi, amma Annabi Isa da kuka ce shi Allah ne ya gagara ya kare kansa. Ya Allah za a zo a kashe shi ba zai iya kare kansa ba. Ran da Allah ya mutu kam to sauran bayi ina za su tafi? Allah ne fa aka zo aka ce an kashe shi, kuma Allah ya kasa kare kansa. Wallahu tabaraka wa ta'ala, manzo Allah ya ce ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala hayyun baqi, rayayye ne kuma dawwamamme. Qalu na'am, suka ce na'am. Saboda ka Shehu Ibrahim ya ce fa atat sab'una ayatan min awwali hazihi surati fi tilkal mujadalati. Ayoyi aya bayan aya Allah yana raddi akan Yahudawa, aya 70 a tafsirin Ibnu Kasir ma aya 80 da wani abu ne. Dukka yana kawo ne ana mujadala.
Akan wannan mujadala din, akan wannan raddi din, akan wannan munakasha din, saboda a karyata zancensu. To saboda haka in wani ya zo ya ce hadisan manzon Allah karya ne, kai kuma ka tsaya ka yi shuru, to me ka zo yi a addini? Me kake karantarwa? Wani mutum ya zo ya ce iyayen manzon Allah suna wuta, suna wuta, ka yi shuru, to me ka zo yi a addini? Wani ya zo ya ce Allah yana kan al'arshi. Zan zo muku mukabala da mujadalar Shehu Ibrahim suka yi da wani Kadir Kudatu, yana nan a cikin nan. An bai zancen ko? To mu dawo sawi. To wannan shine sababin nuzul na suratu Ali Imrana. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ubangiji la ilaha illa huwa, wanda babu wani sarki, babu wani ubangiji illa huwa, face sai shi. Alhayyu, kaga duk kaga magana na aika san daga nan raddi ne. Alhayyu, wanda yake rayayye. In aka ce alhayyu, ai zu hayatin, ma'abocin rayuwa azzatiya na zati, shi ba zai taba mutuwa ba, a raye yake har abadan. Alqayyumu ay qa'imun bi umuri khalqihi min ghairi wasitatil mu'ini, shine yake saye akan al'amuran halittunsa gaba ɗaya ba tare da wani wasiɗa mai taimakonsa ba. Ma'ana ba wani mala'ikan da yake taimakawa Allah wajen cinka, wajen shanka. Ba wani halittar da yake taimakon Ubangiji wajen sarrafa halittunsa. Shi ne kadai yake sarrafa halittunsa kaf gaba ɗaya, ba mai taimakonsa. Shi ne ma'anar alhayyu alkayyumu. Kuma ku fahimci wannan ayan. Wannan ayan ita ce ismul a'azam na suratu Ali Imrana. Wannan kuma ayan ita ce ismul a'azam na suratul Bakara. Saboda haka in kun je suratul Bakara, ai akwai ayatul kursiyu, ko ba haka? Mai Allah ya ce? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kun fahimci zancen ko? Shi ayatul kursiyu duk cikin Qur'ani ba aya mai girmanta, saboda girmanta ma mala'iku ne suka rokota, mala'iku 70,000. Har yanzu inda aka saukar da ayatul kursiyu a kewaye take, an san wajenta. Kuma ba za ka je wajen ka karanta ayatul kursiyu akan wani buƙata Allah bai biya maka buƙata ba. Mun gwada, mun jarraba, mun gani. Allah ya kai mu, a Madina yake, a nan kusa da raudan manzon Allah. Ka gane ko? Duk buƙata in tana damu ka, idan ka je kawai daga nan mai kana so ka juya ka dawo, in dai buƙata ne ta kai ka, ka gama. Ni Allah ya yi min arziki har na shiga cikin, wallahi har na shiga cikin. Da na shiga, bilal zai ban ga baki mutum ko ƙwaya ɗaya ba, duk Larabawa ne suke zaune tika tika. Billahi la ilaha illa huwa. Na zauna na karanta ayatul kursi dina na fita. Saboda haka ayatul kursi girman ta nan, ismai guda biyar ne suke riƙe da ita. Sunayen Ubangiji ne masu girma guda biyar. Isman ma in kana so ka jawo su, ka dinga jan su. Ya Allahu, ya Hayyu, ya Qayyumu, ya Alimu, ya Halimu. Allahu la ilaha illa huwa, kaga Allahu ta fita. Alhayyu Alkayyumu, nan kuma wa huwa Aliyul Azim. Saboda haka ba Halimu ba ne na ƙarshen. Ya Allahu, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Alimu, ya Azizu, guda biyar ne. Wannan su ne turakun ayatul kursiyu. Kuma alhayyul qayyumu suna daga cikin ismullahi al'azam. Allahu kuma shine mafi girma, lissafinsa 66 ne, ismul jalala Allahu. To kuma ga hayyu, ga qayyumu, ga al'aliyu, ga azimu. A nan kuma sai ya ce Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyumu. Kaga isman guda huɗu duk sun fita a nan. Allahu ya fita, alhayyu ya fita, alqayyumu ya fita. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu. Sai Allah ya ce nazzala alaika ya Muhammad. Wannan abun akwai daɗi. Mun saukar maka ya Muhammad alkitabu, ya'ani alqur'anu. Mun saukar maka da alqur'ani multabisan bil haqqi, Wanda yana cuɗanye da gaskiya, bisidiki, akwai da gaskiya, fi ahbarihi, a cikin labarinta. Qur'ani duk labarin da ya bayar gaskiya ce. Musaddiqan lima bayna yadayhi, ita kuma Qur'ani tana gaskata abin da ta gabace ta. Qablahu min al-kutubi, ma'ana duk tana gaskata duk littattafan da suka zo a gabaninta. Tana gaskata Injila, tana gaskata Attaura, tana gaskata sufufi Ibrahima wa Musa. An zancen ko? Wa anzala Taurata wal Injila, kuma mun saukar da Attaura da wal Injila, kuma da Injila. Injila shine na Annabi Isa alaihi salam, Attaura shine na Annabi Musa alaihi salam. Amma zancen ko? Sai Allah ya ce min qablu, ay qabli tanzilihi, tun gabanin mu saukar da Alkur'ani, to mun saukar da Attaura da Injila. Hudan hal bi ma'ana hadiyaini min dalalati, shi Attaura da Injila suna shiryarwa, suna shiryar da mutane min dalalati, daga bata, mimman tabi'ahuma, wanda ya bi su. An bayan zancen ko? Duk wanda ya bi Attaura da Injila to zai shiryu. Wa abbara fihima, amma fa sai Allah ya yi nuni da bi anzala, bi anzala wa fil Qur'ani nazzala. Wani karatu ne ana da Allah ya ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Sai mai Allah ya ce? Nazzala alaika ya Muhammad, mun saukar maka da Alƙur'ani. Ma'anar nazzala shine a ɗauko wani abu ya faru, a ɗauko aya ɗaya, aya biyu, sura ɗaya, sura biyu, haka aka saukar da Ƙur'ani. Amma me yasa aka ce a Taura da Injila aka abbara shi da anzala? Su sukutum aka saukar da su, su ba kaɗan kaɗan ba ne, sukutum lokaci ɗaya dungurungum haka aka saukar su. In ma izu izu 100 ne, to haka ya sauka. In ma izu 50 ne, haka rana ɗaya, lokaci ɗaya aka saukar da shi. Amma Alkur'ani an saukar da shi kaɗan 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 cikin shekaru 23 a bisa duk abin da ya taso. An fahimci zancen? Mimman a al-muqtada litakriri, saboda tana nufi da maimaituwa, li'annahuma unzila duf'atan wahidatan bi khilafihi. Su a Taura da Injila saukowa ɗaya aka yi musu, bi khilafihi, sabanin Alqur'ani. Wa anzala al-Furqan bi ma'ana al-kutub al-fariqatu bayna al-haqqi wal batil, da ma'anan littattafai da sauran wasu littattafai ma wanda suke raba tsakanin gaskiya da karya. Wa zakarahu ba'da zikri salasatin li ya umma ma addaha. Ya kawo wannan ne bayan lissafa littattafai guda uku. Littafi na farko shine Attaura da Injila da Qur'ani, sai kuma aka ce wal Furqan, saboda ya game duk sauran littattafan duniya, su fufi Ibrahima, su fufi Musa da sauransu, duk su shiga ciki. Ka karanta innal ladzina kafaru, innal ladzina kafaru, sanin cewa waɗanda suka kangare, suka kafirce, suka butulce, bi ayatin lahi, ga ayoyin Ubangiji, ma'ana Alquran, waɗanda suka karyata Alquran wa gairihi, da sauran littattafai, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani. Saboda me? Wallahu azizu, shi Ubangiji mabuwayi ne, galibun ala amrihi, mai rinjaye ne a bisa al'amuransa. Fala yamna'u shay'un min injazi wa'adahu wa wa'idahu. Babu wani halitta da ya isa ya hana Ubangiji wajen zartar da wa'adinsa da wa'idinsa. In aka ce wa'ad a Larabci, alkawari ne na shigarwa aljanna. In aka ce wa wa'idu, alkawari ne na shigarwa wuta. To alkawarin da Ubangiji ya ɗauka na cewa zai sa wane wuta, to duk duniya ba wanda ya isa ya hana.
Alkawarin da ya ɗauka cewa zai sa wane aljanna, to duk duniya ba wanda ya isa ya hana. Zuntikami, shi ma abocin sananin kamu ne, ma'ana ukubatun shadidatun, shi ma abocin ukuba ne mai sanani, mimman asahu, ga wanda ya saba masa. La yaqdiru ala misliha ahadun, babu wanda ya isa yayi kwatankwacin irin wannan azabar. EFCC ya kama ka, DS ya kama ka, 'yan sanda su kama ka, sojoji su kowaye ya kama ka. Idan azaba ta yi yawa sai ka mutu. Ko ba haka ba ne? Sai ka mutu. Daga kuma ka mutu, DSS ba abin da zai yi da sai dai kuma shi ma ya ka zama masa jidali. Dole ya ɗauke ka, dole ya kai ka mutuwa, ya shiga dai sun gulla shi ma yanzu. Amma shi Allah la ya mutu fiha wa la Yahya. Kaga ba wanda ya isa ya irin wannan azaba. Idan mutum ya shiga hannun Ubangiji, duk azaban da za a yi wa mutum, mutum ba zai mutu ba. Sabar wani azabar ma, idan wannan fatar aka babbake ta, in ta saba da wuta, suka hada abota da wuta, Allah zai ce to wannan fatan ba ta riga ta saba da wuta, saboda haka a canja wannan fatan a sa sabo liyazuku azaba, saboda ya dandani azaban sosai ya shiga. Ita ma ana nan ana nan, in ta konu ta saba, suka hada abota da wuta, Allah ya ce a sake canjawa. An bayan zancen ko? Inna Allaha, ku sani cewa shi Allah subhanahu wata'ala, la yahfa alaihi shay'un, babu wani abin da yake buya gare shi, ka'inun fil ardi, a doron kasa yake. Kowane irin halitta, kowane irin susa, kowane irin a cikin ruwa yake, akan doron kasa yake, sun sune yana yawo a hawa'i. Ka shiga ɗaki ka aikata abin da ka ga dama, ka je daji kai kadai ka aikata duk yadda, ba abin da yake buya a wajen Allah. La yahfa alaihi shay'un, kai ba kai ba. Ɗan da yake ciki ya san halin da yake ciki. Ka bai zance ko ya san zamansa. Ka'inun fil ardi wala fis sama'i, ko kuma a sama. Li ilmihi bima yaqa'u fil alami, saboda ilminsa, saboda saninsa abinda yake aukuwa a alam gaba ɗaya. In aka ce alam fa, ba wai sammai kadai ba ne, ba kasai kadai ba ne. Min kullin, in abun dukka ne, wa juzu'in, in abun yanki yanki ne, to dukka Allah ya san da su. Wa hassahuma bi zikiri, abinda Allah ya sa ya kebe sama da kasa, li'annal hissa la yatajawazu kuma, saboda ido, ba idon da zai ce bai san sama ba, ba idon da zai ce shi bai san kasa ba. Amma yanzu akwai abin da yake bayan duniya baka san shi ba. Ka gane ko? To abin da Allah ya ce ka fil ardi, inna la yaf'alu shay'un fil ardi wala fis sama'i, ka san sama, ka san yanzu ba wata ya saya ba, wata ne ya saya ne, ba dan adam ne ya ga watan ba, aka ce a ɗauki wata. To saboda ka karkace wai a'a, an kawo ne saboda kwakwalwarka yanzu zai gane. An fahimci zancen lokaci? To bari mu samu guri mu saya. La ya tajawazu kuma, saboda gani bai isa ya wuce da su ba. An bayan zancen? Huwa allazi yusawwirukum, shi wannan Ubangiji shine yake jujjuya ku. Ko kuma mun shigo ayan ne? Eh, bari mu saya daga wannan din. Eh?
Karanta shi.
Eh? Ya karanta shi. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u. Shi ubangijin nan kai kajirun alama yasha'u. A kashe wutan can na wajen. An fahimci zancen? Huwa allazi yusawwirukum fil arhami. Shugaba, ka ji zance. Shi wannan Ubangiji shine yake halittar ku, yake jujjuya ku, yake sawwara ku, yake halittar ku fil arhami, a cikin mahaifa. Kaifa ya sha'u, ta yadda ya so ya ga dama. Malam, in banda Allah wa zai yi wannan? Eh, kamar yadda da muka faɗa, yayi kwana 40 a ɗugan maniyi, yayi kwana 40. Ka bari kar ka kunna, ya mutu, ya lalace a haka.
Bayya kuka, yana ci, yana sha, ba kashi, ba fitsari a cikin uwa. Yana jujjuyawa, yana yawo a cikin uwar. Kamar zancen ko? Ya juya shi duk yadda yake so. To wannan duka Allah ne yake yi. Huwa allazi, shi wannan Ubangiji da muke gaya muku yanzu, wannan ba ina gaya muku ba, duk wannan raddi ake yi wa Yahudu da Nasara. To saboda haka shi Ubangiji nan, Annabi Isa bai isa yayi wannan ba. Allah shi yake jujjuya halitta a cikin mahaifar uwarsa. Fil arhami kaifa yasha'u. To an dawo wajen. Min zukuratin. Allah ya ce to wannan ina so ya zama ɗa namiji. Kun fahimci zancen? To wa unusatin, wannan kuma ina so ta zama mace. Duk Allah shi yake yi. Wani ma ya ce kai, ina so a hada masa biyu duka. Billahi la ilaha, sai gani mutum ya zama mata maza. Ka bar zancen ko? Wani ya ce a shafe masa ganin tun daga cikin uwar, ya fito makago. Wani ya fito ba kai, wani ya fito, malam, in ka je asibiti za ga halitta iri-iri fa. Wani dan adam in ka ganci za ka ce dodo ne. Huwa zai yi sauwi. Wani zai fito ba inda zai bayan gida, wani zai fito ba azzakari, wani zai fito ba farji. Wallahi tallahi, huwa allazi yusawwirukum bil arhami kaifa yasha'u, ta yadda ya ga dama, min zukuratin, ya halicci wani ɗa namiji, wa unasatin, wata kuma a haife ta mace, wa bayanin, wani farin sol, wa sawadin, wani bakin kirin. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu in banda Allah duk waye zai yi? Kuma duk a ciki ɗaya ne, kuma duk mani ne aka zuba, amma sai gani wani ya fito fari, wani ya fito baki, wani ya fito dogo, wani ya fito gajere, wani ya fito mai katon kai, wani ya fito mai ƙaramin kai, wani ya fito jabgege, wani ya fito ƙarami. An bayan zance ko? Wa gairi zalika, da wayannan wannan da wani wayannan dukkan duk duniya ba mai yi sai Allah. Ba shi ba fa, tun a wannan lokacin cikin uwar ne fa za a ce mai arziki ne ko talaka ne. Duk a cikin uwar ne fa kwana nawa zai yi, shekara nawa zai yi, ko kuma sakan nawa zai yi. Wani yana faɗowa Allah ya ce a ɗauke shi, ya kare adadi. Amma uwar ta ɗauke shi wata 9 da kwanaki, an duk komai yana nan, amma yana sauka zai ce to iya adadin kenan. Wani kuma ya yi shekara 100. Kana fahimtar zancen? Wani ya zama to shaki, wani ya zama mutumin kirki. To wannan duk fa an rubuta shi. Wani aiki in ya zo zai yi, duk an rubuta shi. Dan sanda zai zama, ya dinga karɓan burayi. Ka fahimtar zancen ko? A soja aka yi shi, a civilian aka yi shi, dan kasuwa ne in ya zo, duk ciki an rubuta shi. An bayan zancen ko? To ku ji jinjinan da ya yi wa kansa. La ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, al'azizu, mabuwayi. Kaji zancen ko? Mabuwayi fi mulkihi, a cikin mulkinsa. Alhakimu, mai hikima ce, fi sun'ihi, cikin al'amuransa. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala.